Delegate ne za su fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyun APC da PDP. A APC akwai delegate na wucin gadi. Ana kiran delegate na wucin gadi da wannan suna ne saboda aikinsu kawai shine fitar da ɗan takara ko zaɓen shugabannin jam'iyya yayin manyan tarukan jam'iyyar. Da zarar an kammala taron sai a rushe su, aikinsu ya ƙare. A halin yanzu delegate na wucin gadi ne za su fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na APC. An zaɓo delegate na wucin gadi guda uku daga kowace daga cikin ƙananan hukumomin Najeriya 774 da kuma kowace daga cikin ƙananan hukumomi shida na yankin birnin tarayya. Kenan a yanzu haka APC na da delegate na wucin gadi 2,340, su ne kuma za su fitar da ɗan takara. A PDP kuwa akwai zababbun delegate su ma kamar na APC a tarukan jam'iyya na ƙananan hukumomi ake zaɓo su. A halin yanzu akwai delegate 811, ɗaya daga kowace daga ƙananan hukumomi 774 da kuma delegate na musamman guda ɗaya wanda dole ya kasance nakasashe daga jihohi 36 da kuma birnin tarayya. Tuni dai kwamitin gudanarwar jam'iyyar NWC ya amince cewa zababbun delegate ne kaɗai za su fitar da 'yan takara a dukkanin matakai.